Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Saƙon Zuciya, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda bayan ya gama motsa jiki ne ya dawo saman ya shirya. Sakin curtains ɗin ya yi ya ƙarasa saka links ɗin kayan, kasancewar Friday ce. Manyan kaya yake sawa saboda sallar Juma'a. Abincinsa na jiya ya ciro a fridge ya saka a microwave ya ɗumama. Ya haɗo black tea ya zauna ya ci, sannan ya goge bakinsa ya ɗauki briefcase ɗinsa da sauran tarkacen kayan. Ya nufi ƙofar fita yana ƙoƙarin danne zuciyarsa da ke tunkuɗa shi zuwa ɗakin nata. Rufe ƙofar da ya yi, ya yi daidai da ƙaruwar matsanancin ciwon kan da ta kwana tana yi. Idonta sun kumbura har ba ta gani sosai da su saboda azabar da suke mata. Rarrafawa ta yi da ƙyar ta kai kanta toilet ta dinga amai, plain babu komai a ciki sai ruwa. Ta galabaita sosai ta sake rarrafowa bayan ta gyara kanta da ƙyar ta yi alwala ta zo ta yi sallolin da ke kanta. A zaune ba ta ko iya sunkuyar da kanta saboda azabar ciwo. Tana idarwa ta sake lallaɓawa ta haye gado, cikinta ya shiga juyawa. Wani aman na sake taso mata. Yana tsaye a ofis ɗinsa hannunsa riƙe da mouse yana aikin wasu saƙonni. Rabin hankalinsa na kan aikin, rabi na wani wajen. Tun ɗazun Bashir ke faman kiransa tana tsinkewa yana kallo, ganin da gaske ba zai daina kiran ba ya saka shi ɗagawa. RS, ba na son rashin mutunci, yau kwana nawa da nake kiran ka? Um Idan ka kira ni ba shi ne ya zama na dole sai na ɗauka ba. Beside, ina da important abubuwan yi. Ka san lokacina a tsade yake, saboda haka ba ni da lokacin ɓatawa. Well, na ji. Ko me za ka faɗa ka faɗa, babu damuwa, ba wannan ne ya sa na kira ka ba, ina yarinyata? Yarinya? Eh, ina ka kai ta? Ka san wace ce ita da za ka ɗauke ta? Ni ban gane abin da kake nufi ba wallahi. Za ka gane. Yarinyar da su Baba da Alhaji suka ganta a gidanka na Kano. Ya yi dariya sosai irin wanda ya daɗe bai yi ba. Ya gane. Kenan Bashir bai san komai ba akan auren, bai san abin da ya faru ba. Da ya yi tunanin ko shi ne ma, da ya yi tunanin ko shi ne ma ya zuga baban ya nema masa aurenta saboda zargin da suka yi masa, amma yanzu ya gane yadda wasan yake. Saboda haka ba tare da ya ce komai ba ya katse kiran yana murmushi. Gabatowar sallar Juma'a ce ya saka shi tattare aikin ya maida gefe. IB ya shigo yana ƙunshe dariyarsa. Domin ya lura tun ɗazun Rafiq ɗin ke tsare gida. Ba ya so ya masa maganar auren ne shi ya sa yake ta haɗe rai. Kallonsa yanzun ma ya yi ya ɗauke kansa da sauri, dariya na sake taho masa. Idan har ni ba cartoon ba ne ba, ya kamata ka daina kallo na kana dariya haka nan. Ya ja tsaki yana yin gaba. Ƙala IB ɗin bai ce masa ba sai ma fashewa da ya yi da dariyar da yake ta riƙewa. Hakan ya sake ɓata ran Rafiq ɗin, ya yi gaba ya bar shi ba tare da ya sake ce masa komai ba. Saukarta kenan ta hango Mudan daga nesa, ta nufe shi da sauri. Farin cikin da take ciki ba zai misaltu ba, shi ya sa tana isowa ta kira Mudan. Ta kuma ce kar ya faɗa ma Rafiq ɗin ta zo, sai dai ya dawo gidan ya ganta. Ta matsu ta ga wace lucky ko ta ce luckiest girl ce ta sami yayan nata. Kai tsaye gidan suka wuce. Ta yi ta knocking shiru, komawa mota Mudan ya yi ya ɗau keys ɗin Rafiq ɗin ya ba ta ta buɗe don ta yi tunanin ko antinta bacci take yi. Kai tsaye ɗakin da take sauka idan ta zo ta nufa. Ta tura kanta ciki bakinta ɗauke da sallama, turus ta ganin mutum a kwance a ƙasa cikin mawuyacin hali. Ƙara ta ƙwalla wanda ta saka mutum juyowa da sauri ya kutsa kansa cikin gidan, duk da ɗazu ogan ya ce masa ya daina shiga saboda ba shi kaɗai ba ne yanzu. Idan yana buƙatar abu ya jira shi a ƙofa. Amma jin ƙarar Mimin ya saka shi dole ba shi da zaɓi illa ya shiga gidan. Inna lillahi, ya ce yana daga gefen ƙofar. Kira Yaya Rafiq don Allah. Ta ce jikinta na rawa ta tallafo ta. Ta ɗaga ta ta taimaka mata ta ɗora ta a saman gadon, shi kuma ya fita da sauri don ya ɗauko wayarsa da ya bari a mota. Rafiq ɗin yana zaune bayan sun idar da sallah ya dawo cikin side ɗin.
Bai je ofis ba, sai ya tsaya a wani waje da suka saba zama. Su dukkaninsu a yi hira, a ci abincin da suka yi oda. Yana zama kiran Mudan ya shigo wayar tasa, ya ɗaga da sallama. Ya aka yi Mudan, ban ganka a masallaci ba? Wallahi oga, Hajiya ƙarama ce ta kira na, tana airport, shi ne na je na ɗauko ta. Mimu ta zo? I, ga ta ma na kawo ta gidan. Sai dai kuma mun tarar da amarya au baƙuwar ba lafiya don ta galabaita ma sosai. Kuna ina? Su suna ciki, ni ina waje. Ga ni nan, ya ce yana kashe wayar. Waye ba lafiya? IB ya tambaya. Ba ni key ɗin motarka please. Bari na tuƙa. Waye ba lafiya? Ya ce suna barin wajen. Bai ba shi amsa ba sai da suka shiga motar IB ɗin ya kunna, sannan ya ce ita mana. Ita wa? Ban gane ba wallahi. Good. Shi ya sa fa wallahi ba na son abu da kai baka da saurin ganewa. Sai na tsaya maka dogon bayani ne? To ai ka faɗi sunanta mana kawai oga, ban san sunanta ba. Ya ce yana juyar da kansa gefe. Dariya ya yi kawai ya ce Allah ya ba ta lafiya. Amin, ya amsa a kuɓule. Allah dai ya sa ba ƙarfin 'yan bal ka gwada ma yarinyar mutane ba. Wani wawan tsaki Rafiq ɗin ya ja ya masa wani banzan kallo irin na wanda ya yi mugun abu. Allah ya kiyaye, what did you take me for? Eh, na ce IB, me ka ɗauke ni ne? Mara hankali ko me? Na farko fa ban san wace ba, ban san daga ina ta fito ba, shikenan kuma saboda ni ne uban mahaukata ko? Kallon da kake min kenan? Calm down RS, ba wani abu fa nake nufi ba. Ya ce da sauri ganin yadda ya hasala, me kake nufi to? Yanzun ka yi magana. At least ka ba ta mana listening ears mana, ka ji wace ce ita, sai ka san me ya kamata ka yi. Shiru ya bai ce komai ba, dama kuma bai sa ran zai sake cewa ɗin ba. Ganin sun ƙaraso cikin layin nasu sai sauya akalar maganar zuwa wata daban. Securities ɗin can na waje, ya kamata ku dinga yawo tare da su. RS, ba ka san me yasa His Excellency ya haka ba, amma ko ma menene is for your own safety. Ba na son irin wannan rayuwar, ka sani IB. Na fi son freedom a kan komai, amma yanzu kalle ni kamar wani mara gaskiya, komai nawa a duƙunƙune. Aure ma fi sabilillahi sai a munafunce za a min shi. Ni yanzu ba ni da ikon kaina sai abin da aka yi da ni. Believe me, hakan shi ne gatan, wata rana za ka ce na faɗa maka. Shi kenan. Ya ce yana ji a ransa babu wata rana da za ta zo da har IB zai tuna masa hakan. Ya san waye mahaifinsa, ya kuma san aƙidarsa da kuma yadda yake ɗaukar abubuwa. Zai yi wuya ya sake dubansa da wani abu bayan wanda ya gani da idanunsa, wanda shi kuma yake jin zai ƙare rayuwarsa wajen ganin ya tabbatar da gaskiyarsa. Parking ya yi a wajen gidan, ya kalle shi sannan ya kalli gidan. Ya kamata ka tashi daga nan gidan. Ka ga yanzu kai ba kai kaɗai ba ne, akwai unguwoyin da suka fi wannan security, saboda idan ka tafi ofis. Kana tunanin zamanmu zai yi daɗewar da har za a kai hakan? Ya masa tambayar yana rufe motar. Ban gane ba, me ka shirya yi? Kar ka yi abin da zai zama matsala fa. Ban gama deciding ba dai. Ka taya ni da addu'a. Sai ya juya ya shige gidan ba tare da ya waiwayo ba. Shafa saman kansa IB ya yi. Ya girgiza kansa, tsakani da Allah yake son Rafiq ɗin, yake kuma matuƙar tausaya masa. Yana fatan auren nan da ya yi ya zama mabuɗin zuciyarsa, wacce ke cike da ƙunci da baƙin ciki masu tarin yawa. Kai tsaye ya wuce zuwa ɗakin, ya buɗe ƙofar, a hankali idanunsa suka sauka a kanta. Tana kwance a saman gadon, fuskarta ta yi ja sosai saboda fari. Ta yi fayau tamkar babu jini, bacci take a wahalce tana fidda numfashi. Tea Mimu ta haɗa mata ta sha, sannan ta ɗauko mata paracetamol ta cikin first aid box ɗin da yayan nata ya bata. Shi ne ta samu baccin wahalar ya ɗauke ta. Ya ɗau sakanni masu yawa yana ƙare mata kallo irin wanda bai taɓa yi mata irinsa ba. Mimu na tsaye da mofa tana goge ruwan da ta zubar, wanda ta saka towel ta ɗan daddanna mata a jikinta. Ya shigo, ta washe bakinta cikin tsananin farin cikin ganin yayan nata. Sannu da zuwa ya Raf. Yawwa ƙanwata, ya hanya? Alhamdulillah, surprise. Lallai kam, what a surprise. Dariya ta fashe da ita, ya yi murmushi ya maida kallonta kansa. Ya maida kallonta kanta, kallonsa kanta, me ya same ta? Wallahi ban sani ba ya. Ni dai na zo na ganta a ƙasa, shi ne na taimaka mata. Ok, bari na kira doctor. Yawwa, ka ga ta yi fari sosai, kamar ba ta cin abinci. Kuma jikinta ya yi weak da yawa, very weak. Ba ta ci abinci ba. Ya yi saurin kallon inda ya aje kayan jiya. Ba ta ci ba, ban ga an taɓa komai a can ba. Na dai ba ta tea, shi ne kawai a cikinta. Hello doctor, ok, ina jiran ka please.
Ya katse kiran sannan ya juya ya bar ɗakin. Bin sa Mimi ta yi a baya ta zauna a gefensa. "Are you sick?" Ta tambaye shi tana naƙaltarsa. "Wa ni? A'a, kawai dai na gaji ne. Work. Maganar bikin nan da komai ma. Allah ya ba da sa'a," ta ce cikin rashin gamsuwa. "Come on, da gaske fa, kin san dai jiya na dawo, plus na bar ayyuka sosai, kin ga dole na gaji da yawa. Na yarda fa, bari na kawo ma ruwa. Tam." Tashi ta yi ta shiga kicin, shi kuma ya nufi ƙofar da aka yi knocking. Hannu ya ba shi suka gaisa sannan ya jagorance shi zuwa ɗakin. Har lokacin bacci take, shigowar da suka yi ya farkar da ita. Ta buɗe idonta da ƙyar saboda tsabar nauyin da suka yi mata, ta sauke su a kan shi, yana tsaye samɓal a jikin ƙofar da ya kusan kere ta a tsaye. Rintse idonta ta yi da sauri ganin yadda ya cika ko'ina na ɗakin. "Madam, me yake damun ki?" Dakta ɗin ya yi magana cikin Hausar da ba ta gama kama bakinsa ba. "Zazzaɓi da ciwon kai." "Okay." Ya ce sannan ya zauna a gefen gadon dab da ita ya ciro stethoscope. Ya ciro stethoscope a cikin kayan hannunsa ya riƙe a hannu ɗaya, ɗayan hannun ya kama nata hannun ya riƙe. Da sauri Rafiq da ke tsaye a wajen ya matso yana ɓata rai. "Excuse me," ya ce yana nuna masa inda yake. Bai kawo komai ba ya miƙe tsaye, shi kuma ya maye gurbin nasa. Ya zauna a wajen yana sake tsare gida. "She is weak saboda bata ci abinci ba. I suggest ka saka mata drip kawai ta dawo da energy ɗinta, ya isa." "Bari na yi examining ɗinta to." Ya matso kusa. "No need, kai kawai abin da na ce. At least bari na duba ta sai a san." Ya sake ƙoƙarin kama hannun nata. "Ba ka ji ne wai ko kai kurma ne? Idan ba za ka yi abin da na ce ba sai ka wuce ka tafi." Ya faɗa a hasale yana jan dogon tsaki. "I'm sorry, sir." Ya ce da sauri ya hau ƙoƙarin fiddo drip ɗin da zai saka ta don ta ɗan ji dama-dama. "Better." Ya kalli gefe yana muzurai, one side na zuciyarsa yana tambayarsa dalilin ɓacin ransa. Wani tsakin ya sake ja ya miƙe ya ɗan matsa kaɗan sannan ya samu damar saka mata drip ɗin. Ya gyara komai ya ajiye ledar magungunan a gefe, ya masa sallama ya fice sumsum. Yana mamakin temper ɗin Rafiq ɗin. Sai dai na yau ya sha bamban da na koyaushe. Yana fita shi ma ya fice bai kalli inda take ba. Ya ja mata ƙofar ya isa kicin inda yake jin motsin Mimi. Tana tsaye gaban gas cooker tana sauke abu cikin tukunya. Leƙawa ya yi da kansa sannan ya yi murmushi, ita kaɗai ta san shi ta kuma san me yake so. Pasta ɗin da take yi da veggies yana cikin favourite abincinsa. Saboda ita kaɗai ta san yadda yake son a shirya masa ita. Falo ya dawo ya zauna, ta fito ɗauke da tray ta sako ruwa da plate ɗin a kai, tare suka zauna suka ci suna hira. Har suka gama sannan ta duba Aishan ta tarar tana bacci. Drip ɗin ya kusa ƙarewa sai ta zauna a gefen gadon tana ƙare mata kallo cike da tausayawa. Akwai abubuwa masu yawa a tattare da ita. Komanta mai sanyi ne, hatta yanayin fuskarta very calm and innocent, sannan kuma above all her beauty. Sai ta rantse ba ta taɓa ganin someone as beautiful as her ba. Ba ta san ta shagala sosai ba sai da ta ji maganarsa a kanta. Ya ƙare ai, har jini ya fara biyowa. Sai a sannan ta kalli hannun nata da sauri. Ta rufe baki tana ɓoye fuskarta cike da kunya. Shi ya kama ya cire mata ya juya ya fice. "Sannu, ya jikin, da sauƙi?" Ta amsa haɗi da murmushi. Murmushin ita ma ta mayar mata sannan ta taimaka mata ta tashi ta wuce toilet. Wanka ta fara yi sannan ta yi alwala ta fito, kaya ta gani a saman mirror. Amma ba ta ɗakin. Ɗauka ta yi ta koma bayin ta saka ta fito ta tayar da sallah a kan ɗankwalinta. Tana sallar ta shigo ɗauke da abinci a plate ta ajiye a gefe ta zauna tana jiranta. Sosai ta ci abincin saboda yadda Mimin ta sake da ita, sai ga shi suna hira duk da ba mai tsawo ba. Amma ta ji matuƙar daɗin ganinta, kamar ta da Rafiq ɗin har ta ɓaci. Sai dai akwai bambancin hali da ɗabi'a, inda take ganin ta nan babu abin da ya haɗa su da Rafiq ɗin. Dan tana tunanin lokacin da aka raba mutunci, Rafiq ɗin yana can yana sharar baccin wahala. A tsakanin kwana biyun da suka yi tare sun ƙulla sosai, kuma ta samu sauƙin jikin nata don dama damuwa ce da tunanin iyayenta ta saka ta kwanciya. Amma zuwan Mimin ya rage kaso mafi yawa na abin da take ji. Bai fiye dawowa gida ba sai bayan sallar isha'i, shi ya sa da ta ga lokacin ya gabato sai ta gudu ɗaki. A zuwan za ta yi sallah shi kenan sai ta yi kwanciyarta. Idan ya dawo sai Mimi ta zo kiranta.
Sai ta ƙi, dole take haƙura su yi zamansu a ɗakin. Tana ba ta labarin abubuwa da yawa, sai dai ba ta magana ɗaya biyu ba ta ambaci Rafiq ɗin ba, wanda hakan yake ɓata wa Aisha rai, don ba ta ga abin zuzuta shi ba balle har a dinga sako shi a duk magana ɗaya biyu. Wani lokacin idan ta ga Mimun ta dage da zancensa da kirkinsa, sai ta yi fakare kamar mai bacci har ta gaji ta ƙyale ta. Suna tsaye a kicin, Mimu na musu girki, Aishan na tsaye tana taimaka mata da miƙo kaza. Suna hira kaɗan kaɗan ya shigo gidan ba tare da sun ji ba. Bai su yi tunanin zai dawo a lokacin ba, shi ya sa ma babu wanda ya ji shigowarsa a cikinsu, kuma babu wanda yake kallon ƙofar shigowar. Duk sun ba wa ƙofar baya. Ni kuwa matar yaya da yake haka Mimin ke faɗa mata. Sai na kamar ba haka ya kamata kina yi ba wallahi. Kin ga fa wallahi yanzu maza lallaɓa su ake, ana nuna musu soyayya, duk da ban yi aure ba amma na san ba yadda suke yi ya kamata ba. Ba yadda kuke yi ya kamata ba. Ko fa magana ba kwa ma juna, yaushe rabon ma da ki gan shi. Anya, anya ko matar yaya? Shiru Aishan tai bata ce komai ba, ita kuma Mimin ta ci gaba. Idan ma ni ce na zo na zauna muku, wallahi tafiya zan yi, ba zai yiwu na ɓata aure ba. Shi ya sa ma ina gobe zan haɗa kayana na yi Kano. Da sauri Aishan ta katse ta cikin sanyin murya, don Allah kar ki tafi ki bar ni, wallahi kika tafi mutuwa zan. To, don Allah sai na zauna na ɓata miki aure saboda me? Tafiya zan wallahi, don Allah, don Allah, ni wallahi ba za ki ɓata min aure ba. Ni da auren da babu shi wallahi duk ɗaya. Har yanzu ban ma yarda wai ina da aure ba. Na san shi ma yayan naki jira yake kawai lokaci yayi ya maida ni gida. Ya maida ke gida? Ta ce tana cire hannunta, aure fa ba wasan yara ba ne. Na sani kuma na san nauyi da girman hakan, sai dai ta yaya za ka yi zaman aure da mutumin da bai yarda da kai ba? Mutumin da ba zai tsaya ya ji matsalar ka ba. Mutumin da ya ƙuntata maka a lokacin da ka rasa iyayenka ta hanyar kashe su. Aka kuma sato ka saboda wata manufa. Mimi, an kashe mini iyaye a gabana, aka kuma sace ni, aka raba ni da ganin ko da gawarsu ne, balle na yi musu addu'a. Kin taɓa ganin irin wannan zaluncin? Sannan hakan bai isa ba, aka karya maka burinka, aka yi maka aure ba tare da saninka ba, ba tare da ka san wa aka aura maka ba. An kyauta min kenan Mimi? An kyauta? Da sauri Mimin ta rungume ta ganin yadda take kuka, ita ma ta saka kukan tana kallon Rafiq da ke tsaye a jikin ƙofar kicin ɗin. Idanunsa sun yi masifar ja, jijiyoyin kansa sun fito sun yi layi. Jin yana cikin yanayin sama da ƙasa, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ta ce tana kukan ita ma. Ya zan yi idan ban haƙura ba? Ya zan yi? Ba ni da gata, ba ni da kowa sai Allah. Ban san wanda zan faɗa ma damuwata ba na ji daɗi. Yanzun da nake faɗa miki ina jin kamar na sauke nauyi ne. Ina jin zuciyata na yin sanyi Mimi, sai dai abu ɗaya da na kasa jin daidai shi ne yadda nake kallon yayanki da yadda nake jin sa. Ki yi haƙuri Mimi, ba zan taɓa iya zama inuwa ɗaya da shi ba, ba zan iya ba. Kukanta ya tsananta don yadda take ji kamar ana zuba mata dalma a cikin zuciyarta. Zafi da raɗaɗin da take ji mai girma ne. Cunkushewa zuciyarta ta ƙara yi fiye da da, ta ji tamkar wani abu ya shiga ciki ya danne ta, wanda girmansa ya yi kamar girman dutse. Juyawa ya yi da wani irin yanayi ya bar wajen yana jin baikensa na rashin tsaurara bincike. Kalaman Sa'id ne suka shiga dawo masa a daren da suka haɗu da Bashir ɗin. Ya sanar da shi akwai yarinyar da aka raba da aka kashe wa iyaye aka kuma tafi da ita, sai dai bai san ya aka yi ya manta hakan ba. Har ya kasa alaƙanta ta da hakan, ya ta ji? Ya za ta ji bayan ta rasa iyayenta a ƙarancin shekaru? Sannan ta haɗu da shi da damuwarsa wacce iriyar ƙaddara ce mai girma da ta haɗu haka ta ɗaure su waje ɗaya. Cikin yanayin da bai san ta yaya zai fara ba. A lokacin da ya rasa Ammi, rashin da ya san na har abada ne, ya shiga tashin hankali irin wanda bai taɓa sanin akwai shi a duniya ba. Kenan ita ma haka ta ji? Ta rasa iyayenta har biyu a lokaci ɗaya, cikin rashin imani da tsantsar mugunta. Tabbas akwai abu mai girma a tare da ita, akwai wani al'amari da ya kasa gane mene ne. Mene ne alaƙar hakan da Alhaji Muktar Ma'aji? Ya tuna sanda ya dawo bayan ya kasa aminta da barinta a gefen titin. Ya dawo ya ɗauke ta bayan ya fasa barin garin a ranar saboda kiran da Alhaji Muktar Ma'ajin ya yi masa. Shi ya sa ma kai tsaye ya yi shawarar kai ta wajensa ba tare da wani dogon tunani ba.
Ya kuma tabbatar masa da zai nemi iyayenta ya mayar da ita wajensu hannu da hannu. Ya aka yi hakan ta kasance? Ya aka yi tunaninsa ya ɗauke irin ɗaukewar da baya tuna komai? Something is definitely not right. Dole akwai lauje cikin naɗi. Dole ne. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.